أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gonga.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة المسلمة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Alhamis 29 ga watan 10 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani da muka saba tsakanin magariba da isha'i, muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, jiya muna farkon suratul Rum, haka ne? Yau za mu tashi kan wato an yi aya ta 5, za mu tashi ya alamuna zahiran min alhayati duniya, kamar yadda alarma ya karanta mana. Sake karanta.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce su yawancin mutane da aka ce wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'adahu, aka ce walakinna aksaran nasi, yawancin mutane, la ya'lamuna, ba sa sanin yadda harka take tafiya. Me suke sani? Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya, suna sanin abin da yake bayyane na rayuwar duniya, shi suka sa gaba, amma wahum anil akhirati, dangane da lahira, hum ghafiluna, sun rabkana.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce su mutane awalam ya tafakkaru, ba sa yin tuntuntuni fi anfusihim, cikin kawunan su, su kalli gabas su kalli yamma. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ma khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma, ba mu halicci abin da ke cikin sammai da ƙasa da abin da ke tsakani ba illa bil haqqi, sai dai don gaskiya. Ma'ana Allah ya halicce su bil haqqi, da abu wanda yake nasa, walam yusharik ahadin fihima, babu shine walam yusharik ahadun fihima, ba wani ɗaya wanda ya tarayya da Allah game da halitta sammai da ƙasa. Wa ajalin musamman, kuma Allah ya masa lokaci abun ambato cewa lokaci kaza za su ba aiki. Wa inna kathiran minan nasi, lallai da yawa daga cikin mutane, bi liqa'i rabbihim, dangane da haɗuwa da ubangijinsu, la kafiruna, suna kafircewa.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Gaskiyar labari. وجاءتهم. Yan biyu. Allah mai girma da ɗaukaka ce awalam yasiru fil ardi, shin mutane ba sa yin tafiya a bayan ƙasa, fa yanzuru, su duba su ga kaifa kana aqibatul lazina min qablihim, yaya ƙarshen na gabanin su waɗanda suka ƙaryata yake kasancewa. Kanu ashadda minhum quwwatan, sun fi su tsananin ƙarfi, wa atharul ard, kuma sun noma ƙasa, shine sun raya ƙasa, sun wahala kan ƙasa, sun horata, sun yi gine-gine, sun yi wuraren shaƙatawa, shine wa amaruha, sun raya ƙasa, aksara mimma amaruha, fiye da yadda su suka raya ƙasan nan. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu sun zo musu da hujjoji. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, kansu suka kasance suna zalunta.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ce sun makana aqibatul ladzina asa'u su'i asa'u bima amilu, gidan biyu, sai ya kasance ƙarshen su mugun ƙarshe ne, an kazzabu bi ayatin Allah, saboda sun ƙaryata da ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'un, sun kasance suna izgili wa ayoyin Allah.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Maram waqaf. Yau kun 15 kuri uku. Allah ya ce Allahu Allah yabda'ul khalqa, shi yake kaga halitta, ya fara yin ta, ba a taɓa yin ta, bai gani wurin kowa ba. Summa yu'iduhu, kuma shi ke sake halitta bayan ta mutu, Allah ya tada ta ya bincike ta.
Summa ilaihi turja'una, kuma gare shi za a maida ku.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Almujrimuna yahum mujrimina laddin cikin Qur'ani. Allah ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, yublisul mujrimun, miyagun bayi za su rasa ta cewa. In an ce mublis, wanda aka tuhuma ya gaza kalma ɗaya wadda zai kare kanshi. Ina fata an gane. Shine Allah ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar tashin alkiyama, yublisul mujrimu, miyagun bayi masu laifi za su rasa ta cewa. Yace
ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Dikimero. Allah mai girma da ɗaukaka ce awalam ya ce wa yawma, haka muke, walam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a. Allah ce daga cikin abokan tarayya su babu wasu waɗanda za su cece su su taimake su. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin, rannan sun ki waɗanda suke masu, waɗanda suka yi tarayyar da su, to su za su zare hannu su ce mu ba mu sa ku ku bauta mana ba, ina muka yi da ku? Yace
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Wa yawma taqumu sa'atu, ranar tashin alƙiyama izin a wannan rana shine yawma wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, yawma izin ya tafarraquna, mutane za su kalkasu kasasu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون.
Wa ammal ladzina kafaru, kason farko waɗanda suka kafirta, wa fa ammal ladzina amanu kenan, fa ammal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, fahum fi rawdatin yuhbarun, suna cikin rauda. In aka ce rauda shine dausayi da Hausa. Yuhbaruna, ana faranta masu rai.
وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب مهضرون.
Allah ya ce amma wa ammal ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata da haɗuwa da lahira, fa ulaika fil azabi muhdarun, waɗannan za a halarta su cikin azaba. Allah shi kare mu.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Ka ji sadi guda ya ce fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna, lokacin da kuke shiga marece, wa hina tusbihuna, da lokacin da kuke shiga subahi, dukkan tsarki ya tabbata ga Allah.
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Lahu alhamdu fis samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah cikin sammai da ƙasa, wa ashiyan, lokacin marece ma ku tabbatar godiya ta tabbata ga Allah, wa hina tuzhirun, da lokacin garjin rana, ana magana kowane lokaci kawai. Yace
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
وكذلك. Yukhrijul hayya, Allah shi yake raya matacce, yake fidda rayayye min almayyit daga matacce, wa yukhrijul mayyita, kuma Allah yake fidda matacce min alhayyi daga rayayye, wa yuhyil arda, kuma shi yake raya ƙasa ba'da mautiha, bayan mutuwarta. To yadda kuga ka ƙasa da tana kore shar, sai ta zo ta bushe, bayan ta bushe ta ƙeƙashe, ciyawa ciki ta mutu, aka yi ruwa kuma ta dawo kore shar, wa kazalika tukrajuna, haka za a hiddo ku kuma daga cikin kaburranku.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqakum min turabin, ya halice ku daga ƙasa, summa idza antum basharun, sai kuma ku zan mutum. In aka ce bashar yana ɗaukar mufradi, yana ɗaukar jam'i. Kaga nan bashar mufradi ne da ma'anar jam'i, tunda an ce iza antum, ba a ce anta ba. Basharun, sai ku zan mutane, tantashiruna, kuna ɗaiɗaita kuma bayan Allah ya tada ku.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kyau. Kaji gidan kuri ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halitta maku matanku daga jinsi irinku, ya zan matanku mutane ne ɗan uwanku, yanda za ku iya yin mu'amala da su, su biya maku wasu bukatu na rayuwa, ku yi ɗabi'a da mu'amala irin ɗaya da ta ɗan adam, sannan kuma su biya maku buƙatar. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce waje ala, sai ya sanya bainakum, tsakaninku, mawaddatan wa rahama. Kaji litaskunu ilaiha ne dan ku natsu ga matan nan.
Waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, kuma Allah ya sanya ƙauna da jin kai tsakaninku. Abubuwa guda uku shine aure, da an rasa ɗaya aure ya tashi. As-saknu wal mawaddatu war rahmatu. As-saknu shine natsuwa, ka natsu da matan nan cewa ba za ta ci amanar ka ba ta kowane ɓangare. Ka tabbata matan nan ba ka shakkunta ko ina za ta tafi, domin asalin tsari can ga zuciyar mace yake, ba wai na kulle gida ba ne ko sa ma gida kwaɗo ko hana ta zuwa suna ko hana ta zuwa aure. Eh, ba a ce mace ta hita barkatai ba, amma asalin tsari yana cikin zuciyarta. Da an same shi nan to ya samu. Saboda haka duk inda ta shiga za ta fito lafiya kawai, illa ayyuha da bikum, in ji wani karatu. Sai dai kulikulin kubra ne ba yadda ta iya, an zaro wuka ko adda ko bindiga ko AK an tasa ta gaba, wannan kuma ba yadda ta iya, wannan kuma lalura ce. Da an zaro bindiga to wannan abu ya koma lalura, ko me baka da ta cewa
Gaskiya ne.
ya koma lalura.
Kai ma kawai da kai.
Yawwa, ba yadda ka iya kai ma. Ina fata an gane. Kenan a saknu shine ka natsu da matan nan ba za ta ci amana ka ba ta kowace hanya, sannan ba za ta ci amana ka ɓangaren dukiyarka ba, ka yadda da ita. Saboda idan har baka samu tsaro cikin gidanka da ka shiga gida ka kulle ba, ina ne kake da natsuwa kenan da kwanciyar hankali? Kenan nan ne zaka hiddo kuɗinka ka aje inda ka ga dama, komi naka ka aje shi yadda kake so gidanka. To ya zama akwai natsuwa tsakaninka da wannan mata, baka tunanin komi kan wannan. Shine asaknu, ya zama akwai natsuwa. Saboda haka idan ka tafi kuma ka bar ƴaƴanka hannunta, da wanda ta haihuwa da wanda bata haihuwa ba, ka natsu, ka san cewa za ta kula da su kamar kana nan. Sannan duk wani abu da ka kawo, ka tabbata za ta tattala wannan abun, saboda ka natsu da ita ba za ta yi abun da za ta wahalar da kai ba. Sannan kuma akwai cikakken natsuwa tsakanin kai da ita, cewa tana tausan rayuwarka, ya kake samo kaza, don haka za ta yi maintaining na wannan abun don turaren rayuwarka. Ina fata an gane. To ya zama akwai asaknu ɗin nan, akwai natsuwa. Sai almawadda shine ƙauna, ya zama son ta kake yasa zaka aure ta. Akwai abubuwa gani jikinta wanda suka burge ka, shine dalilin da zaka aure ta. Almawadda kenan, soyayya. Abinda muka haramta a makarantar Bani Adam ga ɗalibai, ka bari sai ka sauka ka koma gida sai kai ma babanku bayani. Kakka ji nan ka ce to amala nan mun ji an yi wa'azi kai bayanin soyayya. Ana magana wanda za su yi aure ne, ba wanda aka turo makaranta ba. Ina fata an gane. Wanda yake ɗaliban Bani Adam masu da'a ne, ba mu taɓa samun wannan matsala ba, sai dai mu ta Allah godiya. Amma mun kafa dokai ne saboda tsaro. Ina fata an gane, tsaro ba don tsoro ba. Arrahamatu, sai kuma jin kai shine tausai, saboda abubuwan da ka gani suka burge ka ɗin nan, to wannan abubuwan ba sa dawwama, su kuma suna ja baya. To a samu kuma akwai tausayi, yadda koda waɗannan abubuwan sun tahi, to tausayi ya zo ya maye gurbin, kai ya zama an ci moriyar ganga an halbar da koren. Ina fata an gane. Domin wannan almawaddatun gushewa take, shine soyayya. Abubuwan da ka gani suka burge ka ko a ina suke, za su zo su zan babu su, to sai tausai ya zo ya maye gurbin. Don haka dole matar da kake so ka samu abu uku nan, ya zama ka natsu da ita, kuma tabbas tana burge ka ga mu'amala aure, kana sha'awarta. Na uku kuma kana tausayinta. Wannan ita ce abiya aure. Ya ce inna fi zalika, cikin irin wannan lamari da ayatin akwai ayoyi da qaumi, kakka zama dan ina da aure. Ina fata an gane. Ya zama kai kawai duk mace mace ce burge ka take yi, da abubuwa sun wuce zaka ji kamar kai tamarin kanka. Inna fi zalika, cikin wannan lamari la ayatin akwai ayoyi da kawai ya tafakkaru ga masu tunani. Gaba.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم.
Da kyau.
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, ya ce khalqus samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasa. Ya isa aya ga mai hankali fa. Kadiba sama da ƙasa, kai ka san duk maginan yankin ku ba wanda ya gina sama.
Injiniyoyin duniya ya yi ƙarfi.
Sannan ka diba ina gwafa take, shi Allah in ya faɗi zai ce bi gairi amadin. Shi ko ɗan masallacin nan da za mu yi, ka diba inda aka sa turaku. To ina ga a ce kai maka tsinarin kwano. Fila nawa za ka yi? Ko a ce a'a, shugaban ƙasa ya ce Najeriya ana rana za a yi mata rumfa a ruhe ta. Yaya? Gwafa nawa zai sa? Fila. To amma ka duba Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasa, sai ya ce ma bi ghairi amadin, ba gwafa. Ai ka je ce khalqu samawati wal ardi yana daga cikin ayar. Sai aka ce waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wannan ya isa aya ga mai hankali. Saɓani an sha bamban, alsinatikum ɓangaren harshen ku, wa alwanikum da launin jikinku. Kuma kowane ɗan adam an mai nasa na kansa daban bayan ƙabilu. Cire man zancen ƙabilu, ai akwai Hausawa, Fulani, Turawa, Larabawa, Jukun, illa ma sha Allahu yaruka na duniya. Haka ne, kowane yare daban yake. To aje man wannan, su al'ummar duniya duka kowane mutum kalan muryan magana sa daban ga wanda ya san shi, kala kamashi shi ma daban ga wanda ya san shi. Sai dai a ce kama, ba a cewa wane dole wane ne, sai dai kama. In an gardama a tambayi uwa ta. Dole kai kaɗai aka yi duk duniya, babu kai sai kai, kwabo da kwabon ka babu, sai dai kama. Shi ma a nemi waɗanda suka yi mu'amala da kai suka san ka, ko ‘yan biyu ne aka haiho su tare, ko ungozo mata datsa su biyu saboda tsabar gamewa. A ce ita ta ware Hassan daban, ta yanke ta ware Husaini, to uwarsu ta san bambancinsu.
Ya dai ba da
Kuma yanzu kana zaune nan, idan akwai mutane da ka sani sama da 100, kowa ya zo nan baya baka gan shi bai ya magana, zaka ce kaji muryar wani. Yanzu nan muna zanzane, da mai tafsiri zai zo nan ya magana, muna karatun kawai cikin yaƙini za mu ce mai tafsiri ya dawo yana nan baya, dan na ji muryar shi muna karatu. Kuma mutane ke akwai garin nan da yawa, ya aka yi muka gane shi ne? Malam Badamasi mai yankan farce da yayi magana za mu ce ga muryar Malam Badamasi can. Ga Malam Ibrahim gangaren wakaji. Idan yayi magana Malam Ibrahim da yawa duniya. Amma kuma in yayi magana shi kaɗai ne wanda ya san shi ya san shi ne. Kuma amma mutane ne ga sunan cike da duniya kwatsa-kwatsa, har yanzu ba a yi wani aka ƙara yi ne ba. Duk wanda aka yi an yi shi an gama. Ya kamata mu kalli wannan abu. Shine waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yace inna fi zalika, cikin wannan lamari, la ayatin lil, wato matsalar da aka samu karatu karanta kawai ake a riƙa wucewa, ba a tafakkurin. A tsaya a tuna abin da karatu ya ce, ka maido hankalinka ka gane yin ka aka yi za a bincike ka, ga wasu mu'ujiza ta Allah ya kamata ka kalle ta ka ga girman Allah. Wannan abin shi yayi wuya.
Kai kankan awalam ya tafakkaru
Yi ce aka yi awalam ya tafakkaru Fi anfusihim ma bi sahibihim min jinna.
fi anfusihim.
He da aka ce wa fi anfusikum afala tubsirun, cikin lamarin ku ma ku din kanku aya ne. Shine ce inna fi zalika la ayatin lil alamin, cikin wannan lamari aya ne ga duk duniya. Wa min ayatihi manama kamman nama goma.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Da kyau. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, manamukum bil laili, baccin da kuke bil laili da daddare, wannan hari da wuni, kaji hutacce. Ya baccin dare kuma da rana ma ya samu ya dan kishin gida. Kana girbi wane kai? An gwada ma tifa an ce ku huɗu za ku cika ta, ka fara bacci. Bai yiwa kana gidan bulo ana nasa ma yanci tara kanka ya koke, wane kai kai bacci? To me kai tanadi kuma can, ko kai ka yarda ba hutun shikenan halittarka? Sai Allah ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah, manamukum bil laili wan nahari, baccin da kuke dare da wuni. Kai shiru ga kakwance baka mutu ba, a zo gaban ka a zanna a kilga kuɗi a tashi baka san an yi ba, kuma ba mutuwa ba ce. Aya ce.
Wabtiga'ukum min fadli, da kuma neman taro da kwabo da kuke yi da rana, shi ma aya ne. Domin idan ka zo kan randa bawul mai gosulo, je ka tsakiyar Kano, irin randa bawul na Fage, misalin ƙarfe 11, za ka ga mutane kowa kawai gaugawa yake yi. Wannan kwaltai duka tama mutane kaɗan, danjar da ake badawa itan kanta ta gagara, sai an zo da mutane an tsaida. Kuma in ka bincika duka ba makaranta za su ba, 99n su neman taro da kwabo ne.
Kuma tun yana ɗan yaro yake.
Kan yana yaro yake bautar tuwo.
Kuma bai san Ƙur'ani.
Eh, idan ka zo ka zanna da za ka zanna kan randa bawul ka ce ku kamun kujera, sai ka sha mamakin jama'a, saboda za ka ga kowa sauri kawai yake so yake riga ɗan uwan shi taro da kwabo. Shine wabtiga'ukum min fadli. Ka je gidan mai kuma ka ga yadda ake gaggawa, wannan so yake riga wannan sha, wannan na zagin wannan. Wabtiga'ukum min fadli kenan. Yace inna fi zalika, kaga cikin wannan lamari na wabtiga'ukum min fadli, la ayatin liqaumin yasma'u. Ayoyi ne ga mutanen da suke jin ayoyin Allah suna hankalta. Yace
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Da kyau. Ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, yurikumul barqa, da yake nuna muku walƙiya, khawfan wa tama'an, cikin lamari biyu, kuna jin tsoro ga kuma tsammanin ruwa. Duk sanda aka yi walƙiya akwai tsoron tsawa, akwai kuma tsammanin ruwa a wurin Allah. Ya ce wa yunazzilu minas sama'i ma'an, kuma Allah yana safkar da ruwa daga sama, fayuhyi bihil arda, yake raya ƙasa, ba da mautiha, bayan mutuwarta. Inna fi zalika, cikin wannan lamari, da ayatin, ayoyi ne, liqaumin yaqiluna, ga waɗanda suke hankalta.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, a khamayu an taquma sama'u wal ardu, shine tsayawar sammai da ƙasa, bi amrihi, da umarnin Allah. Summa idza da'akum da'awatan min al-ardi, kuma idan Allah ya maku kira guda daga ƙasa, taron mahashar, idza antum takhrujuna, sai ku waye gari kuna fitowa. Me yasa muka ce a khamayu an taquma sama'u? Wa min ayatihin ce a ha ma yu a, sai da aka yi so shida yanzu na Alaramma. A ta farko, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin, shine a, sai aka ƙara a kuma, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sai kha, wa min ayatihi khalqu samawati. Sai ma, wa min ayatihi manamukum bil layli. Sai yu, wa min ayatihi yurikumul barqa. Sai a ta ƙarshe, wa min ayatihi an taquma sama'u, shine a kha ma yu a. Na fata an gane. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah. Gaba, walahu.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
Kumsa biyu, ɗaya Bakara ɗaya Nasu. Ya ce walahu man fi samawati wala je kawo manazaramu mimman mana a masajidallahi mana. Ka je ka bincika. Badi'us samawati wal ta gaban kumsa. Ba kuma ita ma a gaban sa ba. Ya ce walahu, yana ga Allah, man fi samawati, abin da ke cikin samai, wal ard, da ƙasa. Kullun lahu qanituna, duka ga Allah suke kaskantar da kai.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Gidan biyu. Wa huwa allazi, shi Allah, yabda'ul khalqa, shi yake fara halitta, summa yu'iduhu, babu waqafi, biyu ne. A ce summa yu'iduhu ba ai waqafi ba, gidan biyu. Wa huwa ahwanu alaihi, ayi halitta bayan an yi ta a sake halitta ta, wa huwa ahwanu alaihi, wannan ai kuma yafi komai sauƙi a wurin shi. Kuma shi mutane suka yi mamaki, ba su yi mamakin ya aka fara halitta su ba, sai suka riƙa mamakin ya za a tada su. Ya kamata in za ka yi mamaki, ka yi mamakin mi? Yadda aka fara, ai babu kai kirkira abu ga al'ada ta ɗan adam ya himi. Yanzu na san duk dutsen ma ba mai yin mota, to mai gyaran tawa
Wanda ba ya ita.
Haka ne? Duk dutsen ma ba mai yin mota, ba mai yin mashin, ba mai yin keke, amma na san duka akwai mai mi, akwai mai gyaran su. Ashe kenan kirkira abu ya fi wuya ga al'adar ɗan adam. Ya kamata in zai bi al'ada shi ya yi mamakin halitta shi. Tsohuwar da ta ɗebo su suka ta yi tuwo da kanta, sai ka ce ba ta iya dumame.
Ka mata adalci? In dai har ta ebo haci rumbu ta daka ta sussuka ta yi tsurhe ta yi tuwo ta tuka aka ci, kuma ka ce wallahi tsohon nan ba ta yi ɗumama tuwon nan. To yanzu Allah da ya yi al'umma ya halitta su babu su, ga sunan birjit, ɗazu muka faɗi abubuwa ga sunan na mu'ujiza ga ɗan adam. Amma kuma sai ya ce zai tada suka zo kana mamaki. Walahul masalul a'la fis samawati wal ardi, kyakkyawa wato misali maɗaukaki yana ga Allah a cikin sammai da ƙasa. Huwal aziz, shine mabuwai, al hakim, shine gani.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم.
Hallakum
هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم.
Da kyau.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Daraba lakum masalan min anfusikum, Allah ya ce zai buga maku misali shi Allah ga kawunan ku. Kowa ya saurara ga misalin. A maido hankali. Allah ce daraba lakum masalan min anfusikum. Allah ce zai buga maku misali ga kawunan ku. Yace hallakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Yanzu zai yi bayinku bawa ba ɗa ba, ya zama ku yi musharaka ɓangaren akawun ɗinka ma'ajiyar kuɗi, ya zama shi bawan nan naka kai tsaye yake zuwa ya ƙiba ya yi abun da yake so, in ya ga dama ya gina gida, ya yi kyautan mota, ya facaka, ya sake aure, duk abun da yake so. Kawai sai dai ka je wane ma ya bashi mota kaza, ya ba wane gida cikin dukiyarka akawun ɗin. Ya zama kai ma yadda kake zuwa ka ɗebi abun da kake so ka sai abun da ka ga dama, bawan kama ya zama haka ne. Ta rayuwa. To tambaya ce Allah ke yi, shi da ya bayin shi, shi ya halitta su, shin zai yi a matsayinka na bawa kai kuma ka zo cikin bayin kana ba su doka ka ce in kun yi kaza kuna da sallah, in kun kaza ba ku da sallah, wanda ya kaza dan wuta ne, wanda ya kaza dan aljanna, haka kawai da ka? Dukiyar Allah ce, shi ya halitta abinsa, shi zai bata umarni. Shine Allah tambaye ku, hallakum, shin zai yi gare ku mimma malak aymanukum, bayinku wanda daman ku ta mallaka, min shuraka a fi ma razaqnakum, ya zama suna tarayya cikin arzikin da muka yi maku, fa antum fihi sawa'un, ya zama daidai kuke a ɓangaren kuɗin, takhafunahum ka khifatikum anfusakum, yadda kai kanka kake shakka kanka ɓangaren facaka, kai tunanin shi ma haka zai zo ya riƙa yi. Kazalika nufassilu al-ayati, Allah ce haka muke rarrabe ayoyi liqaumin yaqiluna, ga masu hankalta.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم ومن يهدي من ضل الله وما لهم من ناصرين.
Yace balitta ba allazina zalamu, ka ba azzalumai sun bi son ransu, a hawa'ahum, sun bi son rayukansu, bi ghairi ilmin, da jahilci. Kamar yahdi man adalla Allah, wa zai iya shiryar da wanda Allah ya basuwa? Wa ma lahum min nasirin, ai ba su da mataimaka.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Gidan 10.
فطرة الله التي فطر الناس عليها.
Da waƙafi 8.
لا تبديل لخلق الله.
Kina za.
ذلك الدين القيم.
Ko shakku ba.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Yan gidan 11 ya ce walakin na akasaran nasi la ya'lamuna, so 11 kai, kuma a ce walakin na akasara hum la ya'lamuna, shi kuma so 9. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce fa'aƙin waje haka, ka tsaye da fuskar ka liddini, ga addini, hanifan, wanda ya karkace ma duk wata shegantaka. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, kage ne na Allah wanda Allah ya kaga, wato fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, halitta Allah ce, sai da Allah yayi addini ya zo ya ɗora mutane a kai. Ina fata an gane. Domin Adam ɗin da aka turo shi aka ce fa'in ma ya atiyan nakun minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka ne? Shi yasa aka ce fataran nasa alaiha, muka ce alaiha da wakafi. Yanzu na aka faɗa fa. Alaiha da wakafi takwas mana. To a kawo su. Sai ka ɗauka sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Faro ƙirga ka kare ina. Yace walakin na aksaran nasi la ya'lam.
La tabdila.
La tabdila, babu canji li khalqillahi, Ga halitta Allah. Zalika ad-dinul Qayyim, wannan shine tabbataccen addini. Walakin na aksaran nasu la ya'lamun, yawancin mutane ba sa sanin yadda harka take tafiya. Muna fata Allah shi taimake mu. Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuran mu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Luqman Taraba.